A daidai lokacin da gwamnatin ƙasar ta Najeriya da kuma ministan tsaro ke yunkurin kawo ƙarshen kasuwar goma ɗan bindigar nan wato Bello Turji Kacalla, sai kuma kwasam a ga Bello Turji Kacallan ya sako wani sabon bidiyo kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin kalamai da kuma furucin da kasuwar goma ɗan bindigan yake yi, wato Bello Turji Kacalla, har zuwa ƙarshe. Ku ji wasu kalamai da kuma irin abubuwa da Bello Turjin yake faɗa, wanda daga ciki dai har yana bayani akan cewa tabbas yanzu fa sun bar manoma, manoma suna ci gaba da gudanar da noma a gonakinsu kamar yadda ya kamata. Shi sa dai masu sauraro dai muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da kuma irin kalaman da kasuwar goma dan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla yake yi. Sannan kuma za dai ku jadda gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta ware kuɗi kimanin naira miliyan 20 ga duk wanda ya bata bayanan inda za a samu 'yan bindigan da suka jima suna addabar ƙasar. Amma ma sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakken bidiyon, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu ga shekara ta 2024 a cikin watan Oktoba yana da kwana 4. Insha ma Allahu, al'ummar duniya, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci. Sunana Muhammadu Bello Turji, da ko dai ban faɗa ba duk duniya ta san kowa ne Muhammadu Bello Turji, da an ga postin da za a ce ga ɗan ta'adda nan. To amma alhamdulillah, muna gode ma Allah. Mun fitar da wannan bidiyo ne domin mu sanar da al'ummar duniya cewa insha ma Allahu muna cikin ƙoshin lafiya, kuma muna gode ma Allah a hali yanzu dai da muke ciki insha ma Allahu. ‘Yan uwana na duniya musulmi baki ɗaya, Fulani da manoma, ina jin kuna tacce tacce, ana mi ana mi, ku Hausawa ku fito ku ce ku yaƙi Fulani, ku Fulani ku fito ku ce ku yaƙi Hausawa. To insha ma Allahu ina mai tabbatar muku wannan abun ba zai kai mu ko ina ba, babu wani mai iya kawar da wani bisa wannan ƙasar, sai dai kowa ya kashe mu wani ɗan uwa. A saboda haka nike kiran ku, ku ‘yan uwana Hausawa, duk kiran da za ni yi maku yanzu ba ku taɓa yarda ba, ba ku taɓa fahimta ba. Ba ku taɓa yarda ba, ba ku taɓa fahimta ba, amma za ku san gaskiya ne abin da Bello Turji ya faɗa maku. Yanzu nan kun yi noma, kun yi komi, insha ma Allahu, abin da kowa ke son ya iba ya kai gidan shi aji. A wasu yankuna muna zaune lafiya. To ta ya za ku yi ku je ku kashe mahuɗan nan makiyaya, ga su Hausawa ne da Fulani, kowa da shanun shi. Ya za ku yi ku zo duk ku kashe su, sannan ku ce kuma ku adana taku dukiya ku zauna lafiya? Kaga a saboda haka nike kiran ku da Fulani da Hausawa, duk wani rikici bai kai ƙarshen wannan matsalar, saboda da yana kaiwa da yanzu ai ba a kai haka ba. Shi yasa nike kira gare ku dukkan ku, ku je ku aje kayan ku, ku je ku haɗa kai mu zo mu zauna lafiya tsakanin mu da kowa. Amma wai don ai muna barazana da bindiga ko a je a kashe mu, to ai ba mu tsoron a kashe mu, da muna tsoron a kashe mu da ba mu ɗaukar bindiga tun farko. Kashe mu da ake yi kuma shi yasa muka ɗauki bindiga. Kaga don ai muna barazana da kisa mi muke tsoro, tunda mu kashe mu muke jira ai ƴan uwanmu an kashe, an kashe, an yanke, to mi muka tsoro? Ɗaya rana an kashe muna mutum 100, ɗaya rana an kashe mutum 10. Wani irin mutum ne abba mu taɓa gani wanda abba ku kashe muna ba? Ku zo gidan yari, wani gidan mota za ka ga mota aka kama shi aka kai shi gidan yari aka ɗaure, wani hukunci abba mu sani ba. Eh, abun da dai muka faɗa, ƴan uwanmu kuke kashewa, ƴan uwanmu muke karewa. Kuma mu mun gaya maku, mun gaya maku, in dai ba ku bar kashe muna ƴan uwa ba, ba ta yanda za mu zo mu zanna lahiya da kuwa. Ba mu taɓa yarda da wannan ƙwaro ba, sai dai mu hankure ku kashe mu ku ƙare mu, to la ba asa wannan. Su kuma ƴan uwanmu na Fulani na duniya sai su zura maku ido su ce kun ƙare Fulanin Najeriya, ku zo ku zauna bisa ƙasar ku Hausawa ko haka kuke nuhi ko? To wannan ba za taɓa samuwa ba tsakaninmu da kuwa, ba mai iya ƙare wani. Sannan na ji wasu yana ta tambaya, me yasa ake kashe talakawa, me yasa ake mi, me yasa ake mi? To talakawa da su suka fara kashe mu na ƴan uwa, dole ko duk rikicin da za a yi ba mu taɓa buce talaka ba. Ai gwamnati ba da sojoji mun ka fara rikici ba, ba da 'yan sanda mun ka fara rikici ba, ba wai wata ƙasa muke nema wadda za mu kafawa fata mu ta kamu. Mun sha faɗa maku, ba ku da fahimta balle ku gane abin da ake nufi. Yanzu lokacin da 'yan uwanku Hausawa 'yan sa kai askarawa gwamna ya ɗauke su suka je suka kashe Malam Hassan Mada, me yasa kuke magana akan shi? Don yana jinin ɗan uwanku. Ba mu taɓa jin sojojin Najeriya sun yi a jihar Zamfara ba, Sun je sun banka wani gari wuta saboda an kashe Fulani. Ba mu taɓa ji ba, in akwai gari guda jihar Zamfara a ba mu shiya. Yanzu rugga a faɗa muna rugga ƙaramar hukumar mulkin Mafara inda rugga guda take kafe ta Fulani, ko Sabon Birni da kuke ta magana a kanta, ku saɗa muna yan ga rugga Fulani guda take kafe. Duk kun kashe muna ƴan uwa, kun ƙare muna ƴan uwa, ba ku son mu faɗa ko ku ƴan uwan mu tunda suna cikin gari kuna ba su kuɗi, ba su son ku faɗi harka ƴan uwanmu abin da ake yi muku na daji. Don haka tunda mun ka riga mun ka samu bindiga, ko kashe mu za ku, ko mi za ku iya yi muna, wallahi tallahi ba za mu ba wannan aikin ba. Sai dai in kun bari kun kashe mu, kun ba kashe mu na ƴan uwa, ku bari da mu da ku a zo a zanna lafiya, to mu mun yarda da wannan tsari. Amma wai da ƙarfin bindiga, wallahi ba za mu taɓa bari ba. Ku tuna America shekara nawa tana yaƙi da Afghanistan, shekara nawa tana yaƙi da 'yan Taliban. Tun da Usama bin Laden ya bar duniya har yanzu ƙungiyar shi na ana yaƙi da ita. Duk ba a ƙara waɗannan mutanen ba sai ku da na samo bindigogi ku halba ku kashe wanda za ku kashewa. Ku kuma manoma ku ji, duk da kun ka sani sun ka kawo mana farmaki, ku ji manoma, ku sani wanga geron da kun ka noma da wannan dawat ba rabon ku ba ne. Ku sani ba su zuwa su kashe muna shanun ƴan uwanmu Fulani makiyaya su ce wai an zauna lafiya. Ba mu taɓa yarda ba. Sannan ku malamai na dawo kansu da kuke cewa mina ne mina ne, ku ƙaro masu duk duniya ku haɗo ku ba su. In kun iya ku ƙaryata wannan aya da ta ce kullu nafsi za'ikatu mauti, dukkan mai rai zai mutu. In kun iya ku ƙaryata ta, ko ku ce Allah da ya faɗe ta bai iya ba, ku ce ran da za ku mutuwa ku gat ku mutu, ko kuma ku ce tunda Allah ya halicci Turji sai ya shekara 30 ko 40 ko 100, ku ƙaryata wanda ya halicce mu. In kun ka ƙaryata shi, to kaga mu mun tabbata kun kai Hausawa maka.
Masu sauraro, wannan dai da kuka saurara shine dai kasuwar goma dan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla, wanda kuma gwamnatin ƙasar ta Najeriya suka yi shirin kawo ƙarshen nasa da kuma sauran tawagar tasa, wanda haka ne dai ya sa ministan tsaro da kuma babban hafshin tsaron ƙasar ta Najeriya Christopher Musa da kuma Bello Matawalle suka dira a jihar Sokoto domin kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan bayan, tare kuma da sanya tukwicin kuɗi kimanin naira miliyan 20 ga duk wanda ya ba da bayanan inda suke. Su kuma 'yan ta'addan dai har yanzu dai suna ci gaba da cin karnukan su bawa babbaka ne dai, yayin da a wasu ɓangarorin ma dai har hawa live suke a shafukan TikTok kuma su yi bidiyo su yi posting, musamman ma na makudan kuɗaɗen kuɗin fansa idan suka karɓa. Haka kuma zalika dai sai dai kuma batun tashin mai da tashin goron zabi a ƙasar ta Najeriya, inda dai hawa-hawan farashin kayan abinci da kayan masarufi ke ci gaba da ƙara tashi tun bayan da kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL ya sanar da matakin ƙarin farashin man fetur. 'Yan ƙasar da dama ke ci gaba da bayyana fargabarsu kan ƙaruwar farashin kayan masarufi a ƙasar. Dama dai 'yan Najeriya na cikin halin matsin rayuwa da hawan farashin kayan masarufi, lamarin da masana da dama suka alakanta cire tallafin man fetur da gwamnatin Bola Tinubu yi tun a ranar farko da ya karɓi mulkin ƙasar a watan Mayun shekara ta 2023. Tashin farashin kaya da matsin tattalin arziki ya kai ga cewa wasu al'ummar ƙasar suka gudanar da zanga-zanga a farkon watan Agusta domin samun sauƙi. To sai dai masana sun yi hasashen cewa sabon ƙarin kuɗin zai haifar da ƙaruwar farashin kaya a kasuwannin ƙasar. Haka su ma a nasu ɓangaren 'yan kasuwa a Najeriya sun koka game da matakin, inda suka ce lamarin zai iya dakula yanayin farashin kaya. A makon da ya gabata ne hukumar kare hakkin masu amfani da kayan masarufi a ƙasar ta bai 'yan kasuwar ƙasar wa'adin mako 2 su rage farashin kayayyaki ko ta ɗauki mataki a kansu. To sai dai 'yan kasuwar sun ce idan aka kwatanta matakin ƙarin kuɗin man fetur kuma umarnin hukumar kare haƙƙin mai saya, batun tamkar tufka da warwara ne gwamnatin ƙasar ke son a yi. Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar Singa da ke Kano, Barista Junaidu Muhammad Zakari, ya ce 'yan kasuwa na cikin damuwa kan wannan mataki saboda su ne za a fi ɗorawa alhakin duk matsin da matakin zai haifar. Ya ce idan aka yi la'akari da umarnin hukumar kare haƙƙin mai saya, to wannan tufka da warwara ne gwamnati ke yi. Ya ƙara da cewa a lokuta da dama manyan masana'antun da ke samar da kayayyaki da kuma masu dakon kayayyakin kan fake da ƙarin kuɗin sukan fake da ƙarin kuɗin man fetur ɗin wajen ƙara kuɗi. Masana'antu da muke saro kaya da masu yi mana sufurin kaya kan fake da ƙarin kuɗin man fetur wajen haifar mana da ƙarin farashin kayayyaki da muke sayarwa, wanda a ƙarshe akan masu sayan abin ke ƙarewa. Kamar yadda shugaban Singan ya faɗa, ya ce manoma na shan tsada wajen sayan kayan noma da kuma kuɗin sufuri wajen kai kayayyakin su kasuwanni, don haka dole a samu ƙarin farashin kayayyaki a cikin ƙasar ta Najeriya. Matuƙar idan ana buƙatar gyara, to fa gwamnati ita ya kamata ta fara gyarawa. Idan gwamnati ta zabtare farashin kayan, ta zabtare farashin man fetur da kuma farashin dala, to fa tabbas za a iya samun sauƙin kayan masarufi ko da mutum yana so ko baya so.
Sai dai kuma Farfesa Muhammad Muttaka Usman, malami a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, ya ce galibi kayayyakin da ake sayar da su a kasuwanni jigilar su ake yi a motocin da ke amfani da man fetur ko man diesel. To kenan a duk lokacin da aka ƙara kuɗin man fetur, za a samu ƙarin kuɗin da ake kashewa wajen zirga-zirga, sannan masana'antu za su ƙara kuɗin abin da suke sarrafawa saboda ƙaruwar farashin man da suke amfani da su. Idan kuma hakan ta faru, to tabbas tsadar rayuwa za ta ƙaru, kuma mutanen da ke cikin ƙangin talauci za su ƙaru, rashin aikin yi zai ƙara yin sama, kamar yadda Farfesa Muttaka ya bayyana. Shi ma dai Dr. Bashir Atida na Jami'ar Usmanu Dan Fodio da ke Sokoto ya ce dole ne a samu ƙarin farashin kayayyaki la'akari da sufurin kayayyakin da ake yi a ababen hawa. Kuma ka sani idan mai sana'a ya samu ƙari akan kayansa, to dole wannan ƙari zai ɗora shi ne akan kayan da yake sayarwa. Dr. Atida ya kuma ce ƙarin kuɗin man fetur ɗin zai shafi sauran rayuwar mutane bayan ƙaruwar farashin. Zirga-zirga da jama'a za su yi da kuma ƙaruwar tsadar ayyukansu na neman abinci za su shafi rayuwar mutane ta ɓangarori da dama, kamar yadda masana tattalin arzikin ƙasar suka bayyana. Bayan tsadar abinci, za kuma a samu ƙaruwar tsadar ayyukan ƙwadago da jama'a ke gudanarwa. Farfesa Muttaka ya kuma ce matakin ƙarin kuɗin man fetur ya nuna cewa babu jituwa tsakanin ɓangarori ko kuma hukumomin gwamnatin ƙasar, la'akari da umarnin hukumar kare haƙƙin mai saya na sassauta farashin kaya. Farfesa Muttaka ya ce abin da ya kamata gwamnati ta yi shine ta san abin da take son cimmawa. Matuƙar idan ba haka ba, to fa tabbas za ta ci gaba da jefa 'yan ƙasar ne a cikin mawuyacin hali. Idan aka ƙara kuɗin mai, me kake son cimmawa? Idan dai kana son cimma rage wa mutane wahalhalu da yunwa da suke ciki a ƙasar, to a wannan lokaci bai kamata ka ɗauki wannan mataki ba, saboda zai ƙara kuɗin tafiye-tafiye da sauran tsadar rayuwa a ƙasar, kamar yadda masanin tattalin arziki ya bayyana. Al'ummar ƙasar da ƙungiyoyin da dama dai yana sukar gwamnatin ƙasar kan wannan mataki, ciki har da ƙungiyar ƙwadagon ƙasar wadda ta ce haka baya cikin sharuɗan da suka cimma da gwamnatin ƙasar kafin su amince da sabon albashi mafin ƙanƙanta na naira 70,000 da suka cimma da gwamnati. A cikin watan Yuli ne dai gwamnatin ƙasar ta cimma yarjejeniyar da ƙungiyar ƙwadago kan sabon albashi mafi ƙanƙanta na naira 70,000 7,000 k. Ko da yake har yanzu gwamnatin tarayya bata fara aiwatar da albashin nasu ba, ga kuma komai a cikin ƙasar ta Najeriya yana ƙara tsada, inda dai 'yan ƙasa suke ci gaba da tofa albarkacin bakin su da kuma musamman ma dai kan wannan ƙarin farashin man fetur, inda dai dubbannin al'umma da dai suka fito suka fara gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasar ta Najeriya, wanda dai 'yan adaidaita a jihar Kano Dabo sun fito sun nuna rashin jin daɗin su akan wannan ƙarin kuɗin man fetur da aka yi na lokaci ɗaya. Inda dai masu adaidaita sahu suka fito suka cika kan tituna suna gudanar da zanga-zanga saboda wannan halin matsin rayuwa da kuma ƙara farashin man fetur ba tare da an aiwatar da wani abubuwa na a zo a gani a cikin ƙasar ba, wanda 'yan ƙasa za su ce eh, tabbas gwamnati ta shirya yin wasu abubuwa ne. Kwatsam kawai sai aka ji ƙarin kuɗin man fetur ɗin, duk da irin riba na kusan tiriliyan 3 da kamfanin NNPC ta ƙasa ta bayyana kan cewa sun samu a cikin wannan shekara, inda suka bayyana kan cewa batun da suke ba su taɓa samun irin wannan riban maƙudan kuɗaɗe har na kuɗi naira 3 tiriliyon naira da suka samu ba. 'Yan ƙasa sun fara murna, sai kuma kamfanin ta ƙara bayyana kan cewa ta yi asara kuma akwai abubuwan da ya kamata biya, wanda hakan ya zama mata wajibi ta ƙara farashin man fetur, wanda dai a yanzu dai gwamnati ta ƙara farashin man fetur inda ya koma 897, yayin da kuma wasu gidajen mai suke sayar da shi 1,200, wasu 1,300, wasu 1,000. Kuma kazalika dai a halin da ake ciki yanzu ma ba cika samun man a wadace a kusan kowane gidajen mai ba, domin man ma ya zama tsalla-tsalla. Waɗansu ne kawai daga cikin tsirarin masu sayar da man ɗin suka fito gidajen mai suka fara sayar da man nasu. Wanda dai a halin da ake ciki dai yanzu dai ana ci gaba da zara gwamnatin ƙasar ta Najeriya ido, shin za ta iya rage ƙara farashin man fetur ɗin ne ko kuma za a ƙara kuɗin farashin man fetur ɗin ne? Ga kuma ita ma dala tana ci gaba da tashin goron zabi, wanda dai dala ita ma ta haura 1,500 a ƙasar ta Najeriya. Kayan masarufi suna ci gaba da tashin goron zabi, kayan masara da shinkafa da dawa da kuma abubuwan da talakawa suka fi amfani da shi yau da kullum, shi ma dai nima yake yafi ƙarfin talakawan ƙasar, musamman ma dai ɓangaren su magi, domin yanzu a ƙasar ta Najeriya talaka iya ruwa kawai yake iya siya da kuɗi cikin kwanciyar hankali, don hatta fiye wata ma a wasu ɓangarorin ya yi tsada. Sannan maganar ruwa ma a wani ɓangarorin idan ba wannan lokaci da muke ciki na damuna ba, tabbas al'umma suna cikin wani hali, dan ko da ruwan jarka jarka ma dai ba sa iya saya a gurin 'yan garuwa, saboda su ma 'yan garuwa sun ƙara kuɗin ruwa, saboda su ma ka taɓo su cewa suke da mai suke amfani, kuma kazalika gashi an ƙara farashin man fetur. Sannan kuma ba iya samun ruwan, dole sai an yi amfani da mai.